Neman ta ake tafiya.
Ka ce siyan ta ake ita ma?
Saya ake yi. Wannan kwano ɗaya ₦120 ce in aka zage maka. Kwano ɗaya ₦120 ce. Ƙuli-ƙuli gwangwani ɗaya na madara ₦180 ne. Saboda hakan aka kalli wannan abun akwai abun tausayi wallahi naira ɗari da tamanin
To kuma yanzu nan da ba a cin ta ko?
Da ba a ci. Ba a ci. Ba a cin wannan da wallahi yanzu ka sa akuya ba ta ci ba. Wallahi ka sa akuya nan je ko yanzu ka gwada a gida ka jefa mata wallahi ba ta ci ba, amma dole.
Yanzu na fahimci kai mutane suna cin abin da akuya ba ta ci.
Eh, gaskiya ne, ko raba biyu wannan wallahi akwai awaki ba sa ci. Ko yanzu mutum ya je gwada musu wallahi ba su ci ba, amma dai dole ake cinta ko a yi dambu da ita a ɗan haɗa da gari kaɗan na dawa ko garin masara rabi haka, sannan kuma a nemo wannan ƙuli-ƙulin gwangwani ɗaya ₦180. Ba za a buga ba.
Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, wannan shine halin da muka samu kanmu a Najeriya yanzu. Kuma wannan abu da wannan bawan Allah ya faɗa ba iya karkara ba ne ba. Hatta cikin birni akwai iyalai da dama wanda wannan tafasar suke ci su rayu. Abar da ya tabbatar mana cewa akuya ma bata ci. Kuma a ƙasa irin Najeriya wadda Allah ya bata arziki, ya bata resources, ya bata damammaki da opportunities wanda za ta yi ta inganta rayuwar 'ya'yanta. A lokacin da zaka ji an ce an samu mutum ɗaya ya saci kuɗaɗen al'umma in billions and trillions, a nan ake samun mutanen da ba sa iya cin abinci. Tare da abin da Allah ya ba mu na resources da ma'adanai da damammaki. An samu shugabanni, domin wannan talaucin da muke ciki ba talauci ba ne wanda Allah ya saukar mana, Allah ya ba mu dama. Mu muka ƙagawa kanmu wannan halin da muke ciki, wanda shine har ta kai ta kawo jama'a sun raina malamai ma. Malamai wanda kusan su ne ƙarshen abin da a arewa dai muke saurara mu fahimta mu musu da'a. Gashi ta kai wasu daga cikin mu ba har zagin su suke yi, zagi na ƙazanta wanda wani ma ba zai iya karantawa ba. Ba dan komai ba saboda an saka jama'a cikin ƙangi. Tunanin jama'a ya tafi. Mutumin da yake jin yunwa, mutumin da yake a hasale ba zai ji wa'azi ba. Zai yi wahala. Ina kira ga gwamnati. 'Yan Najeriya masu shirin yin zanga-zanga sun ba ta dama mai tsawo, domin tun kusan farkon watan da ake cewa za a yi zanga-zanga 29 ga wannan wata. Lokaci ne wannan mai tsawo, kuma har yanzu akwai lokaci da za a zauna a abubuwan da za a yi. A zauna a samar da gagarumin canji a Najeriya, musamman akan abubuwan da za su taɓa rayuwar talaka a kusa kuma da sauri. A zauna a ɗauki matakai wanda za su wato saka 'yan Najeriya su gamsu cewa an yi wani abu da zai sa ba sa buƙatar yin wannan zanga-zanga. Amma ina ba da shawara, kuma na sha faɗa kafin yanzu, shi zalunci matsalarsa shine in kai ta yin sa, tun mutum yana haƙuri yana haƙuri, za a kai gurin da wallahi ba zai haƙuri ba. Kuma ba zuga kowa ake yi ba, domin an kai yanayin da baka buƙatar ka zuga wani yanzu. Mutumin da yake jin yunwa, mutumin da zai ba shi da mafita, ba shi da hope, baka buƙatar ka ce mai tashi kai wani abu, baka buƙata. Natural abu ne wannan. Duk mutumin da ka tura shi, ka tura shi, ka tura shi, ya zama ba inda zai kai, juyowa zai yi. Musamman yunwa. Gashi muna ganin yara da yawa sun zama 'yan daba ba dan ya kamata zama 'yan daba ba, domin ba su da halin abin da za su yi ba, kuma cewa nake daba daidai ba ce. Amma 'yan daban da muke da su da sauran jama'a masu shaye-shaye, wallahi da yawa da dama inda a ce akwai abin yi ba za su zama haka ba. Environment an ba da, wato enabling environment aka samar na yin wannan abubuwa. A daidai lokacin da kuma ba ma ganin shugabannin Najeriya suna cikin wannan halin, musamman zababbun shugabanni ba sa ciki. Me yake nunawa? Kuɗin da ya kamata a raba shi equitably kowa ya samu shine a hannunsu. Lallai a zo a zauna a yi wani abu. Na ga majalisar tarayya ta zauna ta ce ta rage salarin ta kashi 50. Ba wannan ne kawai abin yi ba na wata 6. Wannan abu ne mai kyau, amma wato we need more than this. Ba iya haka muke buƙata ba. A zauna a sake zama a ƙasar nan. A sake zama a ƙasar nan. Kuma wannan za su yi shi ne in their best interest. Domin duk mutumin da yake da hankali ya san cewa wannan halin ba zai ɗore ba. Wannan ƙasar da halin da ake ciki a wannan ƙasar ba abubuwa ba su ɗore a haka ba. Dole dole jama'a za su samu kansu mafita dole. Ina kira ga gwamnati, domin zaman lafiyan da ake cewa a zo a yi mai kyau ne, na yarda cewa zaman lafiya ba abin da ya kai shi. Amma ragamar samar da zaman lafiya tana hannun shugabanni ba hannun talakawa ba. Su za su zauna su ba jama'a adalci wanda ɗan adam zai gamsu an mai adalci cewa ba na buƙatar fitowa zanga-zanga. Shugabannin majalisu da muke da su na tarayya da Senate su zo su zauna su yi abin da ya kamata. Idan shugabancin Najeriya ba zai iya ba, a cire su. Shi sa muke da dama na ita impeachment. Idan shugabancin na is incompetent, a cire shugabannin nan. Ku ɗauki oversight function da aka baku na dama, tunda ba ku akwai grounds da dama da ake bi wurin impeachment. Idan ta bayyana cewa Shugaban Najeriya ba zai iya ba, a samar da wani. Ku zauna ku cire shi. A yi triggering duk abin da a yi triggering legally. Amma ɗan Najeriya ba zai zauna a yi ta rayuwa a cikin wannan halin ba. Wannan common sense ne, common sense. Ba ka buƙatar ka zuga kowa. Kuma na ga jami'an tsaro suna kiran jama'a suna kakkama su ɗaya bayan ɗaya a gayyato a gayyato can. Ba za ku iya ba domin girman cell ɗinku yawa jama'ar Najeriya kaɗan. Wurin mutum miliyan 200 a Najeriya. Kuma wurin miliyan 100 daga cikin wannan suna cikin mugun talauci. So saboda haka ba za ku iya kama kowa da kowa ba. Ba magana ce ake ta shugabannin, wallahi ba wani shugaba a cikin wannan abu wani da cewa shine shugaban wai protest ko mai haɗa, babu. Kowa akan kansa ya ji yake ya kamata yi. Jama'a da sun kira ni akan cewa ban shirya protest ba ne, ban shirya bana shirya protest da kowa. Amma in ta kama fito zan fito mu yi duk abin da za mu yi da kowa da kowa. Domin 'yancin mu ne. 'Yancin mu ne. Ina ganin daga nan zuwa lokaci zuwa kwana 10 akwai yanayi da ake da shi da za a zo a zauna a samu major reforms a Najeriya. A samar da canji manya, canji wanda jama'a su ji a jikinsu. Shugabanni daga reps ɗinmu zuwa senate ɗinmu zuwa har jihohi a zauna duk wani policy da za a yi shi wanda za a samu wa da talaka sauƙi kuma ya zama ya ji shi a cikin lokaci kankani a yi. Amma ko kun hana wannan ba za ku hana wani abu da zai zo wata rana, wani abu da zai zo ya faru zai faru ne spontaneously a tarihin duniya duka. Hatta juyin juya hali ba zama ake a shirya shi ba. Faruwa kawai yake yi in most of the times. So saboda haka ni ina ganin masu shirya wannan protest ɗin ma sun shirya shi a tsaho domin wurin kwana 30 ka ce kana ta shiryawa har abin ma tempo ɗin zai yi ƙasa. Ni ina ganin wannan dama ce aka samu aka ba gwamnati na lokaci mai tsawo za ta zauna ta ga abin da ya kamata ta yi wurin samawa jama'a sauƙi domin ko da kun kakkama mutane to akwai yanayin da zai zo abin zai faru spontaneously. Ba a shirye ba, kawai wani ne zai fara wani abu kawai shikenan jama'a sai su ga ya kamata su fara, ba a ba ku lokacin da za ku shirya ba. Dan Allah dan Annabi ku duba al'umman nan ku yi abin da ya faru, ko ba dan Allah ba, ko dan ɗorewar mulkin ku, ko dan ɗorewar ƙasar nan, tunda ku ne kuke son wata rayuwa. Akwai mutumin da in ma mutuwa ta zo yanzu shi bai damu ba. Mutumin da yake da hali shi ne damuwa ta wato rayuwa ta dame shi ko wani jin daɗi ko menene. Akwai wanda shi yanzu ko a mutu ko a rai ba matsalarsa ba ce, suna nan da dama.